Gwamnatin ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ta buɗe wani sabon kamfanin shinkafa mai suna Riz du Niger, ko kuma a kira shi da RDN. A yau ranar 13 ga watan Oktoba na shekarar 2025 a babban birnin Niamey an gudanar da bikin buɗe wani babban kamfani mai na sayar da shinkafa a ƙasar Nijar wanda aka sama da suna Riz du
Kamfanin Riz du Niger dai babban kamfani ne na ƙasar Nijar wanda yake tace shinkafa. An san shi ne a babbar ma'aikata inda ake tace shinkafa a cikin ƙasar Nijar. Yanzu kuma kamfanin ya ƙara bunƙasa ne inda ya buɗe wani babban ofishin shi a babban birnin Niamey a wannan rana, ranar 13 ga watan Oktoba na shekarar 2025. Inda wannan taro ya samu halartar manya-manyan mutane tare da ministan kasuwanci
da ministan masana'antu Abdullahi Saidu. Tare da halartar manyan baƙi wanda suka haɗa daga ɓangaren noma da masana'antu da kuma manya-manyan jagororin manoma shinkafa na cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Wannan taro dai taro ne wanda aka gudanar da shi na buɗe wani babban ofishin Riz du Niger a cikin babban birnin Niamey. A jawabin ministan Abdullahi Saidu, ministan 'yan kasuwa, ya tabbatar da cewa wannan babban manufa ce ta tabbatar da cewa an samar da abinci a cikin jamhuriyar Nijar wanda zai isa dukkanin al'umma, domin idan suka nemi abincin da ake samarwa a cikin ƙasar Nijar za su iya samun shi a kowane ɓangare a cikin jamhuriyar Nijar. Wannan masoma ce dai an buɗe babban kamfani reshe na kamfanin Riz du Niger a cikin babban birnin Niamey. Ana sa ran kuma wannan ayyukan za a ƙara bunƙasa su a cikin wasu ɓangarorin jihohin na jamhuriyar Nijar guda takwas.
Ministan ya tabbatar da cewa wannan ƙoƙari ne da wannan gwamnati mai ƙoƙarin kawo sauyi a cikin jamhuriyar Nijar take aiwatarwa a kowane lokaci. Ya tabbatar da cewa wannan mataki na gina irin waɗannan manya-manyan wurare zai taimaka wajen samar da shinkafa a cikin gida jamhuriyar Nijar, wadda ya zamanto za a riƙa aikin ta ne a cikin gida, ana kawo ta waɗannan manya-manyan shaguna na kamfanin Riz du Niger wanda za a ci gaba da gina su a nan cikin gaba a cikin jihohi daban-daban a cikin jamhuriyar Nijar. Wannan babban mataki ne da gwamnatin take ƙoƙarin samarwa domin rage raɗaɗin rashin abinci a cikin jamhuriyar Nijar.
Ministan ya ce wannan tsari zai taimaka wajen haɗa kai tsakanin ɓangarorin da ke da alaƙa da noman shinkafa da wannan babban kamfani na Riz du Niger.
Samar da wannan babban headquarter ta Riz du Niger na nuna irin ƙoƙarin da ake yi wajen ƙarfafa tattalin arzikin cikin gida jamhuriyar Nijar domin kare duk wasu abubuwa da ake amfani da su a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Zai iya zamantowa babban ci gaba ne a ce ƙasar Nijar ma tana da dukkanin abubuwan da take amfani da su, tana sarrafa su ne a cikin jamhuriyar Nijar.
Da ƙarfafa gwiwa ga manoman shinkafa da ke cikin jamhuriyar Nijar. Wannan zai iya zama ginshiƙi ne wajen tabbatar da cewa yanzu fa harkar noma ta kankama a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, domin magabata sun fara maido hankalinsu domin samar da abin da zai kasancewa ana gudanar da aikin shinkafa da wasu ayyuka da dama a cikin jamhuriyar ƙasar tamu ta Nijar. A cewar ministan dai za su iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun samar da irin waɗannan abubuwa da dama a cikin jihohin jamhuriyar Nijar domin tabbatar da cewa kowa ya wadatu da abincin da ake ginawa ko ake nomawa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Me za ku cewa dangane da wannan sabon tsarin da wannan gwamnatin ta kawo na samar da kamfanin Riz du Niger a cikin jihohin jamhuriyar Nijar? Yanzu dai an samar da kamfani na farko a cikin babban birnin Niamey. Wannan kamfani zai zama kamar stock ne na Riz du Niger a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar. A yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron wani jawabi da mai martaba sarkin Kance ya yi dangane da irin fitar da mutanen jihar Kance suke yi, ko kuma mu ce yankin Kance, inda ya tabbatar da cewa ba wai rashin abinci bane ba yake fidda wa'innan mutanen. Sai dai ku gyara zama domin sauraron cikakken bayani daga mai martaba sarkin Kance.
Tabara nan kamar da aka faɗi ba arziki ba ne ba. Arziki mu ne ya kamata mu yi arziki da kanmu, mu gina kanmu. Shine Allah bai yi mu matalauta. Kula ji kullum Allah faɗi. Kuma yau gashi nan ƙasarmu da ke an samu wannan juyi, idon kowa ya buɗe. Kenan mutane in za su ƙara dogara da kansu, kenan hudda hallo hudda kanmu zami. Kenan shine ake so wannan shi tabarada babba asara ce. Arziki duka na duniya daga ɗan adam yake tashi. Duk inda al'umma ta yi yawa, kamar yadda nake faɗi, nan ne Allah ya shimfiɗa arziki. Mu nan ƙasar Kance sai muka bari wannan arzikin sai yake nema ya zama mana bala'i, ala kallon mu a wani guri cewa ba haka nan bane. Ko nan mu kaɗai da za mu zama mu gina kanmu nan ƙasar Kance kaɗai ta ishe mu, har mu ci da wa'ansu, har mu yi arzikin da za a ambace mu. To matsalar mu yaran namu duk mun kwashe su mun tura su duk inda ka sani, tun daga nan bakin nan garin Kanci nan da nan kai ka koma ma tun daga wajen da ne ki shigowa da Kanci haka huta nan ƙasar Kanci.
Inda za mu tsaya sai mu yi aikin da za mu ci da ƙasar wannan duka. Bayan da za a ce mutumin Kance ya kwanda yunwa. To matsalar duk mun kwasa ya Mali. Sai ta burada, yara kankana sai ta burada. To kaga kenan babu hanyar da za a yi, to yaushe za a zo a ginu? Shine ake so wannan tabi'o'in mu sake su. Ka diba nan ƙoramin, ka baro tun daga wajen danakin nan, in lokacin yayi za ka ga gurin. Kaga yanayin kwari ne. Ka shigo nan Kance, ka bi nan Taso ba a faɗi, ka ta yi haka huta Dungu, haka huta. Haka bar nan ƙasar Kance. Da ko da yaushe sai a yi aiki a ci abinci. Kuma a saida shi, a saida shi a wadace. Mutane sun samu wadata da wannan hanya. Kenan ba sai zama ba ne ya kamata mu yi. Ya kamata mu riƙa sake tunani. Sai da sake tunani. Sake tunani shi yake kawowa ake ci gaba. Yau wannan ƙasashen namu da suke neman sauya suke sauya. Sake tunanin ne. Inda mun dogara ta hanyar nasaran, in shekara 1000 za a yi haka za ta yi. To yanzu kuna gani da ke an samu jajircin shugabanni. Sun jajirce. Yanzu ku ɗauka ƙasar Burkina. Shugaban ƙasar kullum hudi yake, daca yake in mun zauna a lakwal karanta gaya mana ake a ce kaza da kaza. Ashe ƙarya ce ake hudi. Yanzu da muka zo muka gusa, abin da ake cewa ba a iya bai shi a nan, ya ce gashi na ƙasashen namu ake hudda shi. Yau haka nan ne. Ita ƙasa dai duk arziki Allah ya huɗe shi. Ya sauke muku ruwa, ya sauke muku ƙasa, ya ƙare muku arziki. Duk wani arziki na duniya daga ƙasa ne yake fitowa. In ka ga ba a same shi ba, to ba a tsaya ba aka aikata aka neme shi. Kenan wannan hanya ce muke so yaran na tsaida su akan wannan.